Ya Musa, ita wannan al'ummar ba a yi mata posting, annabinta a cikin ta yake. Ice to, tunda haka ne ya Allah, ina roƙo ni ma a rubuta sunana a rijistar al'ummar Annabi Muhammadu. Sai Allah ya ce to ya Musa, an shigar da kai. Yanzu ranar lahira Annabi Musa zai ci tudu biyu, shine annabin Banu Isra'ila kuma ɗaya daga cikin al'ummar Annabi Muhammadu. To yanzu ba na zaton a cikin mu ko da liman gashi muna zaune gashi, in ka ce liman yaushe ka zauna kai addu'a Allah ya halicce ka cikin al'ummar Annabi Muhammadu? To ai san da aka yi kama babu kai, balle har ka samu kanka kai addu'a. Kawai tsabar falala, tsabar karamci yayi mu a cikin al'ummar Annabi Muhammadu. Kuma kar ku manta, ranar alkiyama mu al'ummar Annabi Muhammadu sai mun shiga aljanna sannan wata al'ummar za ta shiga. Muna tare da Annabi Muhammadu domin me? Annabi ya ba mu labari ranar alkiyama rana za ta yo ƙasa, kwakwalwar kai tana ta farfasa, mutane su rasa inda za su yi, gabas za a yi, yamma za a yi, kudu za a yi ko arewa. Daga ƙarshe a ba da shawarar to mu je mu nemo ceto mana. A ce to bismillah, ina za mu? A je gurin Annabi Adamu. Ya Annabi Adamu, ka cece mu. Ce ba zan iya ba, ni da na ci ɗan itaciyar da aka ce kan na ci. Ku je gurin Annabi Nuhu. Annabi Nuhu ya ce ba zan iya ba, ni da na yi addu'a aka halakar da duniya, na ce rabbi la tazar alal ardi min al kafirin dayyara innaka in tazarhum yudillu ibadaka wa la yalidu illa fajiran kafara. Ku je gurin Annabi Musa. Muna zuwa gurin Annabi Musa ya ce ni da na naushi bakin. Ku je gurin Annabi Ibrahim. Annabi Ibrahim ya ce kalma uku na yi, ba zan iya dosan Allah a kansa. An ce zo mu tafi irin gumaka, ya ce ba ni da lafiya. Fa nazara nazaratan fil nujumi wa qala inni saqim. An ce waye sare gumaka? Na ce bal fa'alahu kabiruhum hadha fas'aluhum in kanu yantiqun. Bayan shi ya sare, sai ce ba zai iya dosa Allah ba. A je gurin Annabi Musa, shi ma ya ce ni da na naushi bakin ɗai take faɗi ya mutu. Fa wa kaza Musa fa aza alaihi. A tafi gurin Annabi Isa, ana zuwa shi Bukhari ya ce wallam ya zukur zamba, kawai zai ce wannan matsayin ba nawa ba ne. Matsayin nawaye? Na mai makamul mahamudi. Jama'a, waye mai makamul mahamudi? Annabi Muhammadu. Shi kadai zai iya dosan Allah a ranar. Annabi Musa ya tage, Annabi Isa ya makale a baya, Annabi Nuhu ya kasa, Annabi Adamu ya kasa, waye zai iya? Annabi Muhammadu shi kadai, shi kadai zai doshi Allah. Idan ya je zai faɗi ya ɗora goshinsa a ƙasa, yayi wa Allah kirari, ya bi Allah, yayi wa Allah fadanci, yayi wa Allah bambadanci. Annabi ya ce idan yana yi wa Allah yabo, yana yi, yana yi, Allah ba zai ce da manzo Allah komai ba sai bayan sati guda. Sati guda goshin sai yana ƙasa. Can Allah zai ce ya Muhammad, irfa ra'saka sal tu'ta washfa tushaffa. Ya Muhammad, daga kanka roki duk abin da kake so za a baka, nemi ceton za a baka. Yana daga hannu zai ce ya rabbi ummati, ya rabbi ummati, ya rabbi ummati. Sai Allah ya ce to gashi nan an baka. Idan ya miƙa hannu tashin farko sai ya ɗauko mutum 70,000, sannan sai a ce duk 70,000 ta makalo 70,000. Kai, annabi ba zai daina ceto ba sai baki ɗayan mu muna gidan aljanna. Dama Allah ya ce da shi wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda, da sannu Ubangijinka zai baka sai ka yarda. Shi kuma ya ce wa idan la arda wa wahidin min ummati billah. Da haka muna roƙo Allah ka sa mu cikin ceton manzon Allah. Waɗannan sha'irai wanda Allah ya tattara mana tun daga kan shi ba wato mai gayya mai aiki Malam Abubakar, to Allah ya ƙara basira. Ga manya-manyan sha'irai a lara sun na ga Malam Abdullahi ɗan gano ya iso da sha'irai ga sunan ɗaya bayan ɗaya. To addu'ar da zan muku ita ce addu'ar da manzon Allah yake wa Hassanu ɗan Sabitu. Hassanu, annabi yana girka masa kujera, ya girka masa karaga, ya hau, ya miƙe, ya dinga zankaɗo yabo ga manzon Allah, ya dinga ruwan kirari ga manzon Allah, yana fata-fata da kafirai. Annabi yana cewa Allahumma ayyidhu bi ruhil qudus.
Allah ka ƙarfafi Hassanu da ran tsarki, wanda shi ran tsarki shi ne mala'ika Jibrilu. Allah baya ƙarfafa kowa da shi sai annabawa. Allah ce wa atayna Isa ibn Maryam al-bayyinati wa ayyadnahu bi ruhil qudus. Amma yau ga sha'iran annabi, annabi ne musu addu'a Allah ya karfafe su da ran tsarki. Da haka ina addu'a waɗannan sha'irai namu Allah ya karfafe ku da ran tsarki, shine mala'ika Jibrilu. Allah ya maimaita mana, Allah ya ƙara maimaita mana. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.